Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku a labaran namu na yau kuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta aika da wakili domin kallon wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Empoli, tare da saka ido a kan fitaccen ɗan wasan gaba na gefe, wato Khvicha Kvaratskhelia, wanda har yanzu bai amince da sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da kulab ɗin na Serie A ba. A cewar Fabrizio Romano, babbar ƙungiyar gasar Bundesliga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, na da ƙwarin gwiwa cewa tauraron ɗan wasan tsakiyarsu, wato Joshua Kimmich, zai sanya hannu akan wata sabuwar yarjejeniyar kwantiragi nan ba da jimawa ba. A nan kuma rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na nazarin yiwuwar dawo da ɗan wasan gaba Anthony Kulab ɗin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda jaridar De Telegraaf ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa za a buƙaci ta yin fan miliyan 80 domin a shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta rabu da ɗan wasanta, wato Pedro Porro, ya tafi duk kulab ɗin da yake so a lokacin bazara mai zuwa, in ji Football Insider. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce kan gaba a jerin masu neman ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Raphinha, in ji jaridar Team Talk. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin neman ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Alphonso Davies, in ji jaridar Mundo Deportivo. A cewar jaridar Daily Mirror, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Kevin De Bruyne, ya fi son ya koma gasar Major League Soccer LMS ta ƙasar Amurka idan ɗan wasan ya bar zakarin gasar Premier League. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Rodrigo ba zai buga wasan El Clasico tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da abokan hamayyar ta Barcelona ba, saboda raunin da aka tabbatar ɗan wasan yana da shi a gwaje-gwajen da aka yi masa a yau. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na gefe na ƙasar Brazil ya fuskanci matsala a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma ba zai samu damar karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wasan El Clasico a ranar Asabar mai zuwa ba. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa ku yarda da ni, ku aminta da ni, tabbas wasan da za mu kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ranar Lahadi za mu ba da mamaki matuƙa. Sai dai Kash Arteta ya ƙara da cewa ɗan wasan gabansa Bukayo Saka abu ne mawuyaci ya iya buga wasan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin. A nan ma dai a wani furci da ya yi ya bayyana cewa na gwammace a kira ni da mutumin kirki da a kira ni da mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Lionel Messi shine yayi wannan furcin a taron manema labarai a wannan makon. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Joshua Zirkzee yana a buɗe domin ya koma ƙasar Italiya da taka leda mai yiwuwa a watan Janairu. Amma an bayyana cewa babu tabbas ko Manchester United za ta yi la'akari da komawarsa a matsayin aro, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tuni ta nuna sha'awarta akan ɗan wasan gaban na ƙasar Holland. An tabbatar da cewa tuni an kammala komai. Matashin ɗan wasa Castello Lukeba ya amince ya rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniyar kwantaragi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig zuwa watan Yuni shekarar 2029. Tuni an kammala komai. Ɗan wasa Lukeba har yanzu yana ci gaba da zama a jerin burin ƙungiyoyin Real Madrid da kuma na gasar Premier League ta ƙasar Ingila a kasuwar musayan 'yan wasa ta shekarar 2025. Amma an bayyana cewa hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ba ta tunanin ta rabu da ɗan wasan a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. A nan kuma rahotanni da dama sun bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Thomas Frank, ya bar ƙofarsa a buɗe ta zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Duk da wasu rahotanni sun bayyana cewa ya yarda da cewa aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba zai ba shi farin ciki a nan take ba, in ji jaridar Daily Mirror. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Za ta ci gaba da bin diddigin zawarcin ɗan wasa Honduran daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, musamman a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Daily Mail Sport. A nan ma dai an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta yi tayin biyan euro miliyan 15 a kan neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Ferran Torres. Amma an bayyana cewa farashin kawai da za a iya barin ɗan wasan ya bar filin wasa na Camp Nou shine biyan euro miliyan 25 a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu ko kuma kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa, in ji jaridar El National. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyoyin Arsenal, Chelsea na ci gaba da saka ido a kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wato Dusan Vlahovic, yayin da tattaunawa a kan tsawaita sabon kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tuni ya dakata, in ji TBR Football. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne? Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa araha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.